Hakan zai yiwu yana da yaƙini liman bai ɗago ba. Sadda ya sunkuya ya ɗora hannun shi a kan guyawunsa, tabbas liman bai ɗago ba. Mun fahimta? To bai ɗago daga ruku'i ba ƙabla an ya a yadaihi, kafin mutum ya sanya guyawunsa ala rukubataihi, akan ya sanya hannuwansa guda biyu akan guyawunsa, to shine ya samu raka'a. Sharaɗi, sadda ka taho liman ya yi ruku'u, sai kai kabbara harama a tsaye, sannan kai kabbara ka tafi ruku'u, har ka kama guyawunka biyu liman bai ɗago ba, to shine ka samu wannan raka'a. Kana kama guyawunka biyu sai liman ya ɗago, to ka samu wannan raka'a, ko da baka yi tasbihi a ciki ba. Mun fahimta? Amma lokacin da ka zo ka sa guyawunka kana shakka, anya ya zuwa yanzu liman bai ɗago ba, ko ka ji kabbarar liman, to shin sai ya ɗago ne yake kabbara ko yana tasowa ne tare da kabbara, duka dai kana shakku, to shikenan wannan raka'an babu ita, sai ka ƙirga ta gabanta, ita wannan ta zama ramako, baka same ta ba. Amma da za ka yi wannan ruku'u ka kama guyawunka, kana kama guyawu shi kuma liman sai ce sami Allahu liman hamidahu, ya ɗago, sai ka ɗago tare da shi, ko da baka samu daman yin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba, to wannan raka'an, wannan ruku'un, malamai suka ce ya samu, tunda har ka kama guyawunka, ka sunku ya ka kama guyawunka, liman bai ɗago ba. Mun fahimci wannan? To shine ka samu wannan raka'a. Amma malam ya ce falau shakka hal rafa al-imam, inda mutum zai yi shakka shin liman ya ɗago, hal rafa al-imamu ra'asahu min ar-ruku'i qabla an yada'a yadayhi ala rukubatayhi qata. Da mutum zai samu shakka shin liman ya ɗago kafin in kama guyawuna ko bai ɗago ba, kaga shakka, to qata, wannan sai yanke wannan raka'ar, babu ita. Wasta a nafa kawai sai sako sabon raka'a, ma'ana shikenan waccan raka'a ta farkon babu ita. To a daidai wannan gabar akwai kuskuren da da yawa daga cikin mutane ke yi. Sadda mutum ya taho da sauri ya zo ya samu an yi ruku'u, to sai sheko da gudu ya shigo da ruku'unsa shi ma, da kabbara harama shi da ruku'un duk a lokaci guda, Allahu akbar, sai zo ya kama shi, dole dole sai ya samu wannan raka. Mun fahimta? To in mutum ya taho a haka, da yawan malamai suna ganin babu sallar tashi ma gaba ɗaya, dan bai ma shiga ba, dan ya bar me? Ya bar wani wajibi, sharaɗi, rukuni daga cikin rukunin sallah shine yin kabbara harama, sannan kuma rukuni ne ko farali ne yin shi a tsaye. Kana karkacewa ka sunkuya, to kabbar harama ka bata yi ba. Mun fahimta? To da yawa za ka samu waɗansu suna yin wannan kuskuren. Sai ka zo ka tsaya kyam, ka yi kabbara Allahu akbar, sannan sai ka tafi ruku'u, Allahu akbar. To in dai haka ta samu har ka tafi ruku'u ka kama guyawunka liman bai ɗago ba, ka samu wannan raka'ar. Amma idan aka samu akasi, kana shakka ko kuma a'a bayan ka tafi shi kuma already liman ya riga ya ɗago yana tsaye, to baka samu wannan raka'ar ba, amma za ka bi shi, ka samu wannan sallah. Amma in ka tashi za ka ramu wannan raka'ar. Mun fahimci wannan? Shine mala ya ce kaza, sai yanke wannan raka'ar babu ita, wasta anafa sai sako sabuwar raka'a. Ya ce wa hukumul masbuk alladhi adraka ma'al imami raka'atan fa akthar an ya'tiya bima fatahu ma'al imami qadiyan fil qawli baniyan fil fi'li wa ila al awwal ashara bi qawlihi. To yanzu a shiga sabuwar magana, ga ta nan a saman, koma saman littafin. Malam ya ce wa man adraka raka'atan fa akthara faqad adraka al jama'a Falyaqdi ba'da salamil imami ma fatahu. Wanda duk ya samu raka'a ɗaya wacce take ɗauke da ruku'u tare da liman, to ya samu wannan ladar jam'in sallar dukanta. Abin da ya rage masa, falyaqdi ba'da salamil imami, bayan liman yayi sallama sai ya ramo ma fatahu, abin da ya kubuce masa, ala nahwi ma fa'ala al Imamu, gwargwadon yadda liman ya aikata a sallarsa. Yadda liman ya aikata, kai ma an ka tashi ramuwa za ka rama kamar yadda liman ya yi abin da ya wuce ka. Malam ya ce fil qira'ati, a wajen karatu. A wajen karatu ya aikata irin abin da liman ya aikata. Inda ya karanta sura da Fatiha da sura, shi ma ya karanta Fatiha da sura. Inda ya karanta Fatiha kaɗai, ya karanta Fatiha kaɗai. Shine yake nufin da ya aikata kamar yadda liman ya aikata a wajen karatu. Wa amma fil qiyami, amma wal julusi, wajen miƙewa da zama, fa fi'luhu ka fi'ilil bani al musalli wahdahu. Aikin mai ramakon sallah shi kuma nan ba kamar yadda liman yayi ba, a'a, aikin shi zai zanto kamar aikin mai gina sallar shi ne shi kadai. Kun ga wannan gaban magana? To sai kun ba ta hankali sosai, tana da sarƙaƙiya. Sai ka natsu yadda ka san lissafi kamar maths, mathematics, haka wannan gabar magana take. So sai an fara bayani, an tafi, an tafi, an tafi, in kai wasa sai na farkon ka ji ya rikice maka. To amma ka natsu da kyau ka gane. Raka'o'in da aka biyo ka za ka rama su kamar yadda liman ya yi a wajen karatu, amma a wajen ramo raka'o'in su kuma ka fi bani, kamar aikin wanda yake gina sallar shi shi kadai. Mun fahimta? To mu tafi sharhin, zai fi feɗe mana abin daki-daki. To shi yasa ya fara da cewa wa hukumul masbuk, hukuncin wanda yake masabuki, wanda aka biyo shi ramakon raka'o'i, shi ake cewa masabuk. Allazi adraka ma al-imami raka'atan fa akthar, wanda ya riski raka'a ɗaya tare da liman daga ɗaya zuwa sama, to an ya atiya bima fatahu ma al-imami qadiyan, ya zo da abin da ya kubuce masa tare da liman, qadiyan, yana mai ramako, fil qawli, a wajen zance, wajen karatu zai rama abin da liman yayi ne, yadda liman yayi haka zai. Baniyan fil fi'ili, amma mai gina sallar shi a wajen aikin miƙewa da zama, mun fahimta wannan baniyan, amma a wajen alƙaulu kamar yadda liman yayi. Wa ilal awwal ashara bi qawlihi, mala ya ce to na farkon shine mene? Qadiyan, mai ramako a wajen zance, shine ya ce falyaqdi ba'da salamil imami mallazi fatahu qabla dukhulihi ma al imami min al qawli, sai ya ramo abin da ya kubuce masa tare da liman min al qawli, na daga zance, ala nahwi ma fa'al al Imam, gwargwadon ya kamar yadda liman ya aikata, fil qira'ati, a wajen karatu. Fama qara'a fihi al Imamu bi ummil qur'ani wa suratin, inda liman yi karatu da Fatiha da sura, qara'a fihi mithl ma qara'a, sai yayi kamar yadda limamin shi ma yayi, kai ma sai karama Fatiha da sura. Wa ma asarra fihi, inda liman yayi karatu a asirce, asarra fihi, kai ma in ka zo rama wannan raka'a sai ka yi ta a asirce. Wa ma jahara fihi jahara fihi, inda liman yayi karatu a bayyane a raka'ar da ta kubuce maka, to kai ma in ka zo za ka yi karatu ne a bayyane a raka'ar da ta kubuce maka. Fa in jalasa fi mawdi'in yajuzu lahu fihi al-julus law infarada wahdahu, da a ce za ka zauna a wurin da ya halatta gare ka ka zauna inda kai kaɗai kake sallah, bi an Yadrikahu fi raka'ataini, kamar mutum ya riski liman a raka'o'i guda biyu, yayi raka'a biyu yana zaman tahiya, kai ma sai ka zo kai kabbara kana zaman tahiya ta raka'a ta biyu. Kaga in kai kaɗai ke sallah a wannan wurin ya halatta kai ma ka zauna ko? To sai malam ya ce fa innahu yaqumu bi takbiratin, in za ka miƙe to za ka miƙe tare da kabbara. Mun fahimta? Za ka miƙe tare da kabbara. Ka zo ka samu liman ya yi raka'a ta farko, ya yi ta biyu, yana zaman tahiya a sallar isha'i, sai kai kabbara. Idan kai kabbara harama a tsaye, sai ka zauna ka bi shi a cikin tahiya, sai liman ya miƙe ce Allahu akbar, ya miƙe. To kai ma in za ka miƙe sai ka ce Allahu akbar ka miƙe. Mun fahimta? Ko misali ka same shi a tahiyar ƙarshe, ka fahimta? To idan ya sallame sallah a tahiyar ƙarshe, to kai in za ka miƙe kai ma za ka miƙe ne da kabbara. To amma da ka zo ka same shi a raka'a ta ɗaya ne, ka same a sujada ya ɗago, sai ka zo kai kabbara ka bi shi, to idan ya sallame sallah in za ka miƙe to babu ka ba za ka yi kabbara ba, sai ka miƙe tsaye kawai. Shine abin da yake son ya warware maka. Mun fahimta? Inda ka zo ka same shi kuna zaune da shi, kai raka'a ɗaya ka samu, in kai kaɗai kake sallah bai halatta ka zauna a raka'a ɗaya ba. To in yi sallama miƙewa za ka yi babu kabbara. Amma in ka samu a daidai kan gabar raka'a biyu, wanda in kai kaɗai ke sallah kai ma a raka'a ta biyun za ka zauna dama, to in yi sallama sadda za ka miƙe, za ka miƙe tare da kabbara. Mun fahimci abin da yake so ya gaya mana? To shine malai yake cewa fa in jalasa fi mawdi'in yajuzu lahu fihi al-julus. Idan masabuki ya zauna tare da liman a wurin da ya halatta gare shi, lawin fara da inda shi kaɗai yake sallah nan ya halatta ya zauna a nan, to bi an yadrikahu fi raka'ataini, ma'ana ya same shi a raka'a ta biyu, a raka'o'i guda biyu, fa innahu yaqumu bi takbiratin, to in ya tashi miƙewa zai kawo kabbarori, zai miƙe da kabbara. Wa in jalasa fi mawdi'in la yajuzu lahu fihi aljulus, idan ya zauna tare da liman a wurin da shi in shi kaɗai yake sallah wurin ba wurin zama ba ne, amma dan liman ya zauna kawai ya bi shi ya zauna, to la yajuzu lahu fihi aljulus, la yajuzu lahu fihi aljulus law farada, in ya kadaita bai halatta ya zauna a wannan wurin ba, bi an yadrika ma'ahu raka'atan aw thalathu raka'at, ya same shi a cikin raka'a ta ɗaya ko kuma raka'o'i guda uku. Sadda ka zo ka samu liman ya yi raka'a ɗaya, ko ka same shi a raka'o'i guda uku, to kaga kai a wannan wurin bai halatta gare ka ka zauna ba. To in ka miƙe bayan ya yi sallama ba za ka miƙe da kabbara ba. Fa innahu yaqumu bi ghairi takbiratin wa huwa al-mashhur. Mutum zai miƙe ba tare da yayi kabbara ba. Wannan shine zance mafi shahara a wajen malaman fiqh. Kenan akwai wani zancen shazi, shine wanne? Shine khilafan Ibn al-Majashuni. Shi Ibn al-Majashuni ya saba ma wannan. Shi kuma wa ka'annahu ra'a anna takbira, shi kuma yana ganin wannan kabbara inna ma huwa lil intiqali, kabbara ce kawai don cirata daga wani abu zuwa wani abu. Sabila haka lil intiqali ila rukunin, tashi daga wani rukuni zuwa wani rukuni. Don haka wa zakara sahibu diraz, sahibu diraz an Malik fil Atabiyya, daga Malik ma'abocin littafin at-Tiraz ya kawo shi a cikin al'atabiya, Ƙaulan ya kawo wani zance da yake cewa annahu, daga Malik kenan, annahu idza jalasa fi thaniyatihi, idan ya zauna a raka'a ta biyunsa, ya qumu bi ghairi takbirin, zai tashi ba tare da yin kabbara ba. Qala bina'an ala annahu qadin lil madiyataini, domin ginawa akan cewa shi yana mai ramako ne na wasu raka'o'i guda biyu. Sabila haka ba lalle ne sai yayi kabbara ba. Shi a wajen Malik, a wani zancen na Malik, ko da a raka'o'i biyun ya samu liman, to in ya tashi ba ma sai yayi kabbaran ba, saboda shi mai ramako ne ba mai fara sallah ba. Zai ramako raka'o'i guda biyu ne. Wallazi shuri'a fi awwalihi ma takbiratul ihrami, shar'i abin da aka shar'anta mishi kawai ya kabbara harama. In ya kabbara harama shikenan ya shigo sallah. So liman na yin sallama yanzu zai tashi domin ramako ciko sallah, don haka ba buƙatar sai ya sake sabuwar kabbara. Kun ga zance nawa kenan? Uku. Na farko wanda shine almashahur, in ka riski liman a gabar raka'a biyu yana zaune inda in kai kaɗai ke sallah wurin zamanka ne, kai ma an kai raka'a biyu dole ka zauna. To in za ka miƙe sai kai kabbar harama sadda za ka ramo biyun da suka wuce maka. In ko a raka'a ɗaya ce ko ta uku ka riski liman, to in za ka miƙe wajen ciko raka'a ɗaya ko raka'a uku ba za ka miƙe da kabbara ba, za ka miƙe ne kawai, saboda kai wurin ba wurin zaman ka ba ne. Mun fahimta? Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma ta Majishuni, shi kuma yana ganin cewa a'a, duka zai yi kabbara da raka'a biyun da kuma a raka'a ta ɗaya ko ta ukun duk zai yi kabbara. Me yasa ya ce haka? Ya ce domin ita kabbara dama an shar'anta da ne lil intiqali, don cirata daga wani rukuni zuwa wani. So bisa ga wannan shi yana ganin ko a raka'a ɗaya ka riski liman, raka'a uku ko ta ɗaya, shikenan kawai za ka yi kabbara. Mun fahimta? Sai kuma ga wata maganar ita kuma ta Malik a cikin Atabiya, shi ita kuma abin da take cewa shine duka ma ba kabbaran, in dai liman yi sallama miƙewa kawai za ka yi ka ciko sallah, domin abin da aka shar'anta maka kabbarar harama ta farko ta wadatar da kai daga yanzu in za ka miƙe rama ko ka yi kabbara. Kauli guda uku. To amma wanne ne almashahuru? Shine wanda aka faɗa da farko. In ka samu liman a raka'o'i biyu inda kai in kai kaɗai ke sallah za ka zauna wurin, to in yi sallama za ka miƙe, to ka miƙe tare da kabbara. In ko ka same shi a raka'a ɗaya ko uku, to inda ya zauna ɗin nan zai yi tahiya ya sallama, kai ba wurin zaman ka ba ne. Lalurar bin liman ta zaunar da kai, yana yin sallama sai ka miƙe kawai ba tare da kabbara ba, sai ka rama ko waɗannan raka'o'i. Mun gane? To mu je gaba. Sai malam ya ce wa amma thani, kaga can ya gama magana akan karatu ko? Wajen karatu yadda liman inda ya karanta Fatiha da sura, kai ma raka'a a wannan raka'a da za ka rama ka karanta Fatiha da sura. A sallar magariba raka'a ɗaya ta tsere maka, da aka yi sallama, da liman ya yi sallama za ka ci ko raka'a ɗaya ta farkon da liman ya yi ce ta kubuce maka ko? Ya liman ya yi raka'a shi ta farko Fatiha da sura a bayyane, to kai ma Fatiha da sura a bayyane za ka yi. Wannan matafiyar mazhabin Malikiya kenan, kuma zance ne mai ƙarfi a wajensa. Mun fahimta? Tare da in ka ɗauki wani mazhabin, su suna ganin cewa a kai mai cika sallah ne ba mai rama sallah ba. To in mai cika sallah ne, to cika sallah shine kai raka'a ƙarshe kawai a sallar magariba Fatiha kawai ake a asirce, ka cika sallah kenan. Idan kuma ramawa za ka yi, to shine wannan kauli na Malik, yanzu za ka rama abin da ya kubuce maka ne a baya, za ka yi Fatiha da sura a bayyane. To me ya jawo saɓani wannan suka yi na wannan suka yi nan? Shine Hadisan da aka samu waɗanda suka zo da wannan bayani, akwai hadisi da ya ce fama fatakum fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abinda kuka samu na sallah kuka riska ku sallata, wanda ya kubuce muku ku cika. To akwai wata ruwayar kuma faqudu, kurama. Mun fahimta? To da haka shi yasa kaga an samu waɗannan zantuttuka mabambanta. Amma a matafiya ta masabin Malikiya, to ramawa ake na abin da ya kubuce maka na sallah. Inda liman ya karatu a bayyane ita karasa, to in ka tashi ramakon haka za ka yi karatun a bayyane. Inda ya a asirce, in ka tashi ramakon haka za ka kawo shi a asirce. Wannan ta ɓangaren mene? Ta ɓangaren karatun sallah kenan. To ta ɓangaren ramakon raka'o'i fa, to nan ne aikin yake. Sai malam ya ce wa amma thani wa huwa albina'u. Amma zance na biyu shine albina'u fil fi'ili kal qiyami wal julusi. Gina sallah da zaka rama ta, raka'o'in da zaka gina wajen ramako, wajen miƙewa da zama, fa fi'iluhu ka fi'ilil bani, aikin mai sallah mai ramakon sallah kamar aikin mai gina sallan ne wahdahu shi kadai. Wa huwa alladhi yusalli salatahu ila akhiriha, shine wanda zai yi sallar shi tun daga farko shi kadai har ƙarshenta. Thumma yadhkuru ma yufsidu lahu ba'daha. Mun fahimta? Thumma yadhkuru ma yufsidu lahu ba'daha. Yana sallar shi sai ya tuna wani abin da zai sa ya jifa da wani sashi na sallah. To shine Albani mai gini, ya yi jifa da raka'a, yanzu a ƙarshe zai gino raka'ar da ya jifa da ita. To irin wannan walahu thalasu suwar, yana da fuska guda uku. Mun fahimci wannan? Shi Albani, in na ce Albani sai ba da wani suna daban. Shi mai gina sallah shi ne mutumin da yana cikin sallar shi ya yi raka'a ta farko, ya yi ta biyu, ya yi ta uku, sai ya tuna kai aiko raka'ata ta farko akwai wani rukuni da na manta ban yi ba. To kaga ya yi nisan da bai iya komawa gyaro ta farkon. Me zai yi? Zai jifa da ita. Menene rukunin da ya manta? Misali, ya kabbarta sallan sai ya manta bai karanta Fatiha ba, sai ya tuna lalle raka'a farkon nan kul huwallahu kawai ne ruku. Akwai raka'an? Babu. To yanzu ya yi jifa da raka'a ɗaya. Yanzu ta biyun da ya yi ita ce ta koma mai ta ɗaya. Ta ukun da ya yi ita ce ta koma mai ta biyu. Mun fahimta? Ta hudun da zai yi ita ce za ta koma ta uku. To sannan sai ya kawo kuma raka'ar da ya jifa da ita domin ta zama ita ce cikon ta huɗu. To shi yake ce mai gina sallar shi yana da ita. Ka gane me yasa ba a ce da shi da mai ramuwar sallah irinsa ɗaya ba? Shine shi mai gina sallah yana da ƙabliya ko ba'diya, shi ko mai ramuwar sallah bai da ita sai in liman ya gaje ta ko sadda yake tashi shi kaɗai ta samu. Amma wajen ramakon, aikin da yake na ramakon babu ƙabliya ko ba'diya a kansa, shi ya sanya suka zama da bambanci. Amma wajen yadda mai rama sallah zai rama sallah wajen aikin tsayuwa da zama, to daidai suke da wanda yi jifa Da raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko raka'a uku. Yadda wancan zai gina sallar shi, haka wannan zai gina sallar shi. Mun fahimci wannan? Na yi riga malam masallaci ne, na kawo muku abin kafin mu shiga, don kila in mun shiga karatun larabcin sai ka ji na gaban na nema ya warware maka ko ya dakatar maka da na bayan. Mun fahimci wannan? To yanzu ɗin nan ba mu shi a haka, to mu koma cikin littafin, zai ƙara warware mana abin mu fahimce shi sosai. Sai ce shi wanda yake mai gina sallar shi, wanda ya tuna abin da zai rushe mishi wasu daga cikin raka'o'insa, yana da suwar guda uku, fuskoki uku. Li'annahu imma an yadhkura ma yufsida lahu raka'atan aw raka'ataini aw thalathu raka'at. Ko dai ya tuna abin da zai bata mishi raka'a ɗaya ta farkon da yayi ta ɓaci, ya jifa da ita, aw raka'ataini, ko kuma a raka'o'i biyu ya tuna waɗannan raka'o'in suna da matsala, ya jifa da su, aw thalathu raka'atin, ko kuma raka'o'i ukun gaba ɗaya sun lalace, duka sun lalace. Ta farko ya manta bai karanta Fatiha ba, ta biyu ashe bai ruku'u ba, daga tsaye kawai ya tafi sujada, ta uku ashe sujada ɗaya yayi. Akwai su, kaga duka su sun rushe su duka ko. To shi yasa ya ce ko dai ya tuna sallar abin nan, abin da zai bata mai raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko raka'a uku. Wannan shine suwar ɗin shi guda uku. Mun fahimci wannan? Kenan yanzu yana a ƙarshe a raka'a ta huɗu ya tuna duk ukuncin sun lalace, to amma ita wannan ta hudun lahiya lau take. To kaga zai gina sallar shi, ramakon shi akan ta ne, ita ce za ta koma ta ɗaya. Yana zaman tahiya ya tuna ayi duk raka'o'i ukun duk can sun lalace, wannan ta ƙarshen nan ita kaɗai ce ta zo daidai. To yanzu ko wannan ta ƙarshen ita ce raka'a ta ɗaya, yanzu sai ya miƙe domin ramako. To shine halayen shi guda uku. To kai ma masabuki, kai ma kamar haka kake. Ko dai ka zo ya zanto raka'a ɗaya ka riska, ka rasa uku, za ka ramo su, ko kuma ka riski raka'a biyu ne, ka rasa biyu, ko ya zanto ka riski raka'o'i guda uku, ɗaya ce ka rasa. So yanzu ko dai ka zama masabuki mai rama raka'a ɗaya, ko mai rama ko raka'a biyu, ko mai rama ko raka'a uku. To hukuncinka da hukuncin wancan mai jifa da raka'a ɗaya ko biyu ko uku, hukuncin ku iri ɗaya wajen ramakon. Mun fahimci wannan? To ya sura na farko yake? Shine wanda ya jifa da raka'a ɗaya. Ya ce bitarki sajadatin, ya ake ai jifa da raka'a a tabbatar da wannan raka'a an yi jifa da ita ba za ta gyaru ba? Shine ya bar sujada, tabbas raka'a farkon nan bai sujada ɗaya yayi, bai ɗayar ba, to kaga bata da gyara, dole a jifa da ita. Aw ruku'in, ko kuma a ya tuna bai ruku'u ba, aw qira'ati ummil qur'an, ko ya tuna bai karanta Fatiha ba, wa ghairu zalika mimma tabtulu fihi salah, da wani daga wasu rukunai daga cikin manyan rukunan da ke bata sallah, in ba a yi su ba wannan raka'a babu. Wa wajhul amalu fil bani, fuskar aiki ga mai gina sallah wanda ya jifa da raka'a da wasu raka'o'i, an ya ja'ala ma sahha inda huwa awwalu salatahu, shine ya sanya abin da ya inganta a wajen shi na sallarsa shi ya zanto shine sallar, shine farkon sallar shi. Mun fahimta? Raka'a ta biyu ita ce ta inganta, amma ta farkon tana da matsala, to yayi jifa da ta farkon, to yanzu ta biyun ita ce ta ɗaya a wajen shi. Shine ya sanya wacce ta inganta ta zama ita ce ta ɗaya. Imma raka'a ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, duk wacce ita ce ingantacciya, to ita zai maida a matsayin farkon sallar shi. Fa yabni alaihi, sai ya gini akan wannan, wa ya ati bima fasada lahu ala nahwi ma yaf'alu fi intihai salatihi, sai ya kawo ya ramako abin da ya ɓaci ɗin nan na raka'o'in da ya jifa da su, kamar yadda zai aikata a ƙarshen sallar shi. In ya zo ƙarshen sallarsa zai ramako wanda ya jifa da su.
Fa idza zakara ma afsada lahu raka'a, idan ya tuna abin da zai bata mishi raka'a ɗaya, al'ula, raka'a ta farko, fil isha'i, kamar misalin sallar isha'i. Mathalan, ay tadhakkara fi tashahhud al-akhiri, yana zaman tahiyya ta ƙarshe sai ya tuna cewa raka'a farko ɗin nan ta lalace, ban karanta Fatiha ba. To fa ya ati bi ummil qur'ani khassatan wa yasjudu qabla salami. Ya tuna cewa raka'a farko ta lalace, bai yi karatun Fatiha ba. To yanzu yana zaman tahiya ta ƙarshe a sallar isha'i. To yanzu kawai sai ya miƙe, ba magana ya sallama, sai ya miƙe zai cika so raka'ar da ya jifa da ita ɗin nan. To in ya tashi cika tota, shikenan, fa ya ati bi ummul qur'an, zai karanta Fatiha ne khassatan, ita kadai, ita kadai. Don me? Domin shi a wajen shi wannan ta zanto ita ce ta ƙarshe. Raka'a ƙarshe kuwa mece ce? Fatiha ce zalla. Bambancin shi da mai rama sallah kenan. Shi a wajen shi ita ce ta ƙarshe, saboda ya mai da ta biyun ta zama ta ɗaya, ta uku ta zama ta biyu, ta hudun nan yanzu ita ce ta koma ta uku, yanzu zai ciko ta huɗu. Shine Albani wanda ya gina sallar shi. Mun fahimci wannan mai jifa da raka ɗaya. To in ka fahimci wannan yanda yake, wa yasjudu qabla salami, to shi akwai hukunci sai yayi sujada qabliya, li'annahu naqasa sura wal julus, domin ya samu naqasu na sura. Dan raka'a ta ukun nan da ya mai da ita ta biyu, Fatiha kawai yayi, babu sura. Mun fahimta? Wannan ya ja mishi zai yi me? Zai yi qabliya. Wal julus, sannan kuma ya samu matsala wajen zama, domin ya zauna a raka'a ta biyu da ya jifa da ta farkon, sai ta biyun ta zama me? Ta ɗaya. To ya zauna inda ba a zama. Mun fahimta? Don haka li'annal julusahu kana fi gairi mahallihi, domin zaman nan da yayi ba a wurin zaman, ba a wurin da ya dace ya zauna ba, ya zauna ne a raka'a ta ɗaya. Li'annahu kana an raka'atin wahida, domin ya zauna a raka'a ta ɗaya. Fala yu'taddu bi, wannan zaman ba a la'akari da shi. Don haka kwata-kwata bai zauna ba. Shi zaman da ya a raka'a na biyu, to wannan zaman ba a lissafi da shi, domin raka'a ta biyun ta koma ta ɗaya, to ba a zama kuma a wurin. Sabila haka hukunci biyu na ƙasa wazada, ya samu ragi, ya samu ƙari, me zai yi? Fa yasjudu qabla salami, sai sujada qabliya. Wannan shine hukuncin mai gina sallah. Waza da raka'atul mulgaya, sannan ya ƙaro raka'a wacce ya jifa da ita. To in ka fahimci yadda wannan yayi, to wa yuwazi hadha ay yuqabiluhu min halil mudriki, sai ka daidaita wannan da halin wanda ya zo ya riski sallah, an tafuta raka'atul ula, raka'a ta farko ta kubuce mashi. Wanda raka'a ta farko ta kubuce mashi, to da wancan da ya jifa da kai da raka'a farko ta kubuce maka daidai kuke a wajen me? Wajen rama sallam. Dan kai ma da liman ya sallama, me zaka yi? Zaka miƙe ka ci ko raka'a ta ɗaya, ka ci ko raka'a ɗaya. Fa ya a bancin su, shi kai mai rama sallah zaka kawo ummul qur'an wa sura da sura. Kana da damar ka kawo Fatiha da sura, domin kai me kake yi? Ramako kake yi. Shi kuma me yake yi? Cika sallah yake yi. Kaga hadisan guda biyu duka Malikiya sun yi aiki da su. Wa surati jaharan, sai ya kawo sura a bayyane, domin raka'ar isha'i ta farko Fatiha da sura ne a bayyane. To.
Don haka in ka miƙe za ka ci ko raka'a ɗaya da ta kubuce maka a sallar isha'i, za ka kawo Fatiha da sura a bayyane, li'anna al-imama fa'ala kadhalika, domin liman ya aikata haka. Wa yukhalifuhu fil julusi, amma ya saba masa a wajen zama, li'anna al-imama lam yajlis alaiha, domin liman shi kuma bai zauna ba bayan wannan raka'a ta ɗaya. Kai da ka miƙe ka ci kota, ai zama za ka yi kai tahiya kai sallama. To wannan zaman da za ka yi kai tahiya kai sallama shine inda kuka samu bambanci da liman, dan shi bai zauna a kanta ba, kai da ka tashi karama ko ta ka zauna. Wa jalasa huwa alaiha, shi kuma ya zauna a kanta a nan, li'annaha rabi'atul lahu, domin shi a wajen shi ita ce ta huɗu. Fa huwa bidhalika al-i'tibar, dan haka da wannan ibara liman bai zauna a wannan raka'a ba, amma kai ka zauna domin kai ita ce raka'a ka ta huɗu, da haka kai kama da banin. Mun fahimta? Bizalika al-i'tibar banin, da wannan ibara ce ya zanto ka zama mai gina sallah. Shi yasa ya ce fa fi'luhu ka fi'lil bani, wajen ramakon sallah ka kamar mai gina sallah ne, saboda kai ita ta hudunka ne, amma ramawa kake yi ta farkon liman. Mun fahimci wannan? Qala fi tahqiq, ya zo kamar yadda ya faɗa a cikin at-tahqiq, wa in dhakara al-bani, a lokaci yayi daga ramar ka a ɗaya. To gaskiya ba za mu shiga na biyun ba, sai mu tsaya akan wannan. Yanzu mun fahimci idan raka'a ɗaya ta kubuce maka a sallar isha'i, in ka tashi ramakon sallar, in liman ya sallama, in ka miƙe za ka yi karatu a bayyane, za ka karanta sura a bayyane, sannan ka yi ruku'u, ka yi sujada, sannan ka yi zaman tahiya, sai ka yi sallama. Me yasa ba ƙabli babu ba'adi a kanka? Domin kai raka'a kace ta huɗu, ba ƙari kai ba. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? Me yasa kuma ka karanta Fatiha da sura a bayyane? Domin kana rama ta farko ne. So a wajen karatu ka yi ramako, a wajen rukunne kuma ka cika sallah, ita ce ta hudunka. Allah ya taimake mu. Na'am, na'am. Eh.